To nan jahalatu sahabi la tadur, idan ba a san wane ne ba, ba zai illa ba, tunda an san sahabin da rawaito shine Abu Huraira, Allah ya ƙara da a gare shi. Mun sami isnadi tun daga Imam al-Bukhari, daga malaminsa zuwa abin da ya sama zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan mutum atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo jama'a sallallahu alaihi wasallam, wa kana jamilan, ya kasance kyakkyawa ne. To daga cikin siffar da ake samun girman kai da ita kyawu, farar fata ko jar fata ko kyawun halitta ko kyawun gashi. Mutum ya gan shi daban, idan an yi raku'u daga kafarsa luwai-luwai, kafar na kusa da shi duk faso bakakirin, wannan farci ya yi can, wannan farcin ya yi nan, shi ko nasa a tsare masha Allah kamar shi wa kansa, sai ji daban. Ɗabi'a haka take. Idan aka zauna ana zaman tayya, ya duba in yatsun hannunsa reras, lafiya kalau, babu irin tashin fatan na tsufa. To in ga na kusa da shi wannan farcin ya haka, wannan farcin ya cire, wannan farcin ya karkace. To wallahi in mutum bai kori shi dan ba sai ya fara girman kai. Allah ka mana afuwa. To wannan bawan Allah kana jamilan, kyakkyawa ne. Tunda aka ambata kyakkyawa ne, to kyakkyawa ne. Kuma ka san Laraba mafi yawa in kashi 80 cikin 100 kyawawa ne. To sai aka ce kuma wannan shi daga cikin su kyakkyawa ne. Kaga kyawu ne kan kyau. Faqala, sai ya ce, hubbiba ilayyal jamal. Ya ce ya ma'aikin Allah, an soyanta min son kyau, ina son kyau. To za ka ga mata da yawa suna son kyau. To wannan ɗabi'a ce. Aw man yunashsha'u fil hillati wa fil khisami ghairu mubin. Wato Allah ya halicci mata akan son kawa da kwalliya da wanka da sa kayan ado da burgewa, son su burge. To amma su burge a bisa tsarin shari'a, kada su burge wanda yake haramun ne su burge shi. Su burge iyayensu, su burge mutanen gidansu wanda yake babu aure tsakaninsu. Amma duk wanda yake akwai aure tsakaninsu bai halarta mace ta burge shi ba, haramun ne. To namiji shi ma yana son kyau, amfani da kinka, Allah ne baka. Kana son yin ado da kwalliya, ikayanka. Amma suka ce ala hududu shar, a bisa hududi na shari'a. Idan kana son sa tufafi kullum shadda kake so ka sa, shaddan nan yar tangaran ita sanya ta, ko yar gilas ce kai ta sawa, Allah ne baka. In irin yadin nan kake so, kowane yadi ɗaya 30,000, yadi ɗaya 30,000. To Allah ne baka sa, amma wala tubazzir tabzira, kar ka almubazzaranci almubazzaranci. Bai kamata ba in ka sa wata ɗaya wata biyu ka cire kayar, me kun ka ba wanda yake so baka bashi ba, to ka ba wanda ya dace. Takalmi 500,000, wani ban labarin takalmi 500,000 an so shi daga Dubai, nace subhanallah, ya ce yanzu ma ya tashi ya faka takalmi ɗaya. Kai inda za a baka 500,000 na ka so takalma nawa za ka so? Ai suna da yawa, sai ka cika ɗakin gado. To shi kawai ɗaya su kuma ya zo ya saka ya wuce ta gaba, ba mu san ya sa ba. Shine ma abin takaicin ma. Irin yadukan da ake sawa in ba wanda ya sani ba, ba bambancin yadi da yadi na da yadin ka babu. To idan Allah baka jamal, kai amfani da jamal a bisa tsarin shari'a. Tsafta, suka ce akwai mace tsakanin annazafa, tsafta da kuma kyawu. Akwai mutumin da kyakkyawa ne bai damu da tsafta ba, akwai mutumin da ke kuma ba shi da kyau amma ya damu da tsafta. To dan Allah ya baka biyan ga kyau ga tsafta, abin da ake so kenan. Suka ce dan ana da kyau a ƙara da wanka. Sannan bai tsaya nan bai ke cewa wa utitu ma tara, wato ya takidi, taukidi ne, wato an bani kuma abin da kake gani, wato minal jamali na daga kyau. Har faɗa yake ma, yake gayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace hatta ma uhibbu an yafuqani ahad, ya ce saboda tsananin yadda nake son kyawu kuma ni kyakkyawa ne, ba na so wani ya fi ni kyau. Wato haka zai gyara gashinsa kenan, su Laraba masu gashi, ya gyara gashinsa, ya kwalliya, ya sa tufafi, ya irin haɗin nan, ya sa rawani fari, riga fara, takalmi fari, alaga misali, ya hau doki fari, ko ya haɗin baƙaƙe, ya hau doki baƙin doki. Tunda akwai wadata akwai kyawu, ya burge, ya ce ba na so ma wani ya fi ni kyau. To wannan bai halatta mutum ya ji baya son wani ya fi shi kyawu, saboda Allah nake ba da kyau. Kuma kada ya alfahari da shi da fariya. Inna Allah la yuhibbul farihin. Allah baya son mutanen da in Allah ya ba su abu suke tunƙaho da shi, su ga ma sun fi wasu, suke dariya, izjira'i ta wulaƙanta wani. Allah ya mu. Qala, ya ce imma qala bi shiraki na'al, nan shakka ce, in ma ya ce wato tayu baya so wani ya fi shi da irin takalmi, takalmin da zaka sa ma baya so wani ya fi shi takalmi mai kyau, zai je zaɓi takalmi mai tsadar gaske ya ɗora ya sa.
To baya so wani sa wanda ya fi shi. Wa in ma qala, ko wace bi shi'si ko bi shi'sin ahmar, ko kuma da takalmin wanda yake wato kamar sandal, irin sandal ko kuma irin wato takalmi mai ɗaure-ɗaure wanda in zai riƙe babban ɗan yatsanka da mai binsa, sannan kuma ya riƙe dunduniyar, sannan a ɗaɗɗaure shi. Shine irin wannan takalmi ahmar kuma ja. Duk abin da ke ja jan hankali, imma jan riga, jan wando, jan takalmi, jan hula, jan kaya, jan mota, yana jan hankali sosai. In an kalle ka sai an sake kallo. Sabanin da ka sa fari, ba wanda ko da an saba ganin fari ko da shi, ka sa wata kalar an saba ganin su, amma ja za ka ta ji hankalin mutane. Ya ce al kibru zak, wato duk abin da ya ambata nan a istifhamiya ce suka haɗu da alif na alkibir, sai aka musu madda gaba ki ɗaya. Al kibru zak, shin wannan da na ambata daga cikin girman kai ne? Ina son kyau, ni daga cikin kyawawa ne, kuma kaga alama, sannan ba na so wani ya fi ni kyau, ba na so na sa takalmi wani ya zo da wanda ya fi nawa, shin wannan girman kai ne? Qala an sallam ce la, a'a, walakin wato sai dai alkibir, girman kai, min bataril haqq. Wato bataril haqq shine ka shaƙe gaskiya, ka sare wuyan, ka sare kafar, ka ƙiyarda da ita, kuma ka hana ta yaɗo. To wannan shine mutum ya ji gaskiya, ina abu mara kyau a gaya min dan na gyara, na sare kafar, na sare wuyan, na hana ta ci gaba dan kada ma wani ya ji ta, kuma na ƙiyarda da ita. Sannan wa gamtun nas, algamt ko kuma wa gams bisad ko bitta, shine mutum ya wulaƙanta jama'a, shine izdira. Ba ka ganin kowa da gashi, kowa bai isa ba, kowa bai kai ka ba. To idan ya kasance Allah ba mutum kyau, ya ɗauki wannan maganar, ba zai ɗauki gaskiya ba, ba ya ganin kowa da gashi, to nan kyansa ya kai shi zuwa ga me? Girman kai. Idan Allah ba mutum harshe, al-lisan, ga fasaha, ga iya magana, in ya fara magana kowa tsit yake yi, ya bi kowa ra'ayi, batunsa shi ake ɗauka, bai girman kai ba, bai wulaƙanta jama'a ba, bai ƙi ɗaukar gaskiya ba, nan bai girman kai ba. Amma muddin yake ganin baya so ma wani ya magana in ba shi ba, idan wani ya magana aka ɗauki maganarsa ya dinga haushi kenan, yana kwafa, ai shi ne mai gurin, filin nasa ne, a bashi ya faɗa. To irin wannan ya faɗa cikin girman kai. Allah ka mana afuwa. To wannan hadisi da muka gani, kamar da malam yake magana a nan, za ka gani ce hadisi ne sahihi. Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman ta hanyar Muhammad bin Musanna, afwan, Imam Hakim ya rawaito shi a cikin Mustadrak da wannan isnadi, ya ce isnadun sahih, wa faqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya masa muwafaqa. Hadisi na gaba a cikin babul kibr, hadisi mai lamba 557. Qala haddathana Muhammad bin Salam. Yadda ake kanna shine Salam ba Sallam ba, akwai suna Sallam, to amma suka ce Sallam, ko da Hausa suka ce sallamamme. Me sallamamme? An sallama shi, wato an arabu da shi. Amma salam daga aminci. To sallam, sallamtuhu, na miƙa shi. To yasa kada ka faɗa ka sa masa sallam, ka sa masa salam ɗin. To shi ma wannan bawan Allah Muhammad bin Salam ne Al-Bikandi Ibn al-Faraj Abu Ja'far, thiqatun thabt, malamin Imam al-Bukhari, Hanzali, daga Bani Hanzala, thiqa ne, thabtun, kuma hujja ne, faqihi ne, malami, ya hada dukkan siffofi na alkhairi yadda ake kyakkyawan zato gare shi. Abdullah bin Mubarak. An Muhammad bin Ajlan, shi wannan bawan Allah Muhammad bin Ajlan shine illar wannan isnadi, kuma shine illar wannan hadisi da muke magana a kansa. Shi wannan bawan Allah mutumin Madina ne, Muhammad bin Ajlan, saduqun ne, sai dai ikhtalata, ya samu ikhtilati a cikin hadisan da ya rawaito daga Abi Huraira. To amma alhamdulillah nan ba hadisin Abi Huraira ba ne inda aka tsallake kenan. Yasa za ka ga a nan malam yake masa hadisun hasan. Akwai Muhammad bin Ajlan, Ibn Hibban ya sanya shi a cikin thiqat, sannan Hafiz yake cewa saduqun illa annahu ikhtalatat alaihi ahadithu Abi Huraira. To amma hadisin insha Allah ba shi da matsala, hasan ne, yartaqi ila hasan li dhatihi. Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, Imam Humaidi da Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf ɗinsa, kuma ya zo a cikin Kitabuz Zuhd da Ibn Mubarak da kuma Zawaid Nu'aym Ibn Hammad. Sannan ya zo a cikin wata hanya ta Imam Tirmidhi a cikin Sunan da Imam Al-Baghawi Dukkaninsu ta hanyar Muhammad bin Ajlan. To shi hadisin ya zama hasan, bai tsallake zuwa ga sahihi ba. Shi kuma ya ce an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddi. Wannan lafazi ko wannan isnadi, Amr bin Shu'aib an abihi an jaddi, an samu sabanin malamai gida biyu, babban saɓani ne. To amma cikin sauƙi malamai suka fitar da matsalar, suka warware. Suka ce daga Amr dan Shu'aib, daga babansa, shi kuma da kakansa. To sai suka ce Amru dan Shu'aib daga babansa. Wane ne babansa? Shu'aibu. Waye kakansa? Kakansa shine Muhammad dan Abdullahi dan Amr ibn As. To shi Muhammad din tabi'i ne. Tabi'i kuma bai ga annabi, ko ya ga annabi? Bai ga annabi ba. Sai suka ce wannan hadisi bai inganta ba ta wannan isnadi. Sai wasu malamai suka ce ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi, Amr dan Shu'aibu. Waye baban Amru? Shu'aibu. Sai aka ce shi kuma Shu'aibun an abihi, daga babansa. Waye babansa? Shine Muhammad. Shi kuma daga an jaddihi, daga kakan wa? Kakan Shu'aibu. Waye kakan Shu'aibu? Shine Abdullahi dan Amr bin As. Shi kuma sabon ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. To sai aka samu wannan isnadi ne muttasil tun daga kan wannan zuwa ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ba shi da matsala insha Allah. Amma wasu malamai suka ce tsoron shubha a bashi a hasan, wato wannan isnadi da an gan shi hasan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aikin sallama, kala ya ce yuhsharu almutakabbiruna yawm alqiyama amsal adh-dhurr. Ranar gobe kiyama Allah zai tashi mutane masu girman kai a duniya. Nan almutakabbiruna ya hada duk mai girman kai, imma mutum mai girman kai a siffa ɗaya, ko mai girman kai a siffa biyu, ko mai girman kai a siffa uku, ko mai girman kai a duk abin da ya mallaka, ko kuma mai girman kai akan ma abin da bashi da shi. Shi wannan na ƙarshen shine wato abin takaici, abin a yi masa kuka. Shi bayi da abin girman kai amma yana girman kai. Shine talaka kuma jahili kuma ba kowa ba kuma ya girman kai. Idan an bashi gaskiya baya ɗauka, in an bashi nasiha bai ya ɗauka ba, sannan baya shiga cikin jama'ar da zai karu ya gane hanyar gaskiya saboda girman kai. Allah shirye shi. To almutakabbiruna dukkaninsu yuhsharuna, za a tashe su yawmul qiyamati, ran tashi alqiyama, amsal adh-dhurr, kamar ƙwaya, kamar ƙwayar masara ko ƙwayar alkama, ita ce azzurra. Wato za su zama 'yan ƙanana saboda ƙanƙancin su, Allah zai mai da su ƙanana. Fi suratin rijal, a suran mazaje, wato fuskar su ta mazaje, amma kuma jikinsu ɗan ƙarami. Inda za ka kalle su za ka ga siffar namiji, mutum ne su, ga sunan mutane ne, amma 'yan ƙanana fici-fici, ana tattaka su. Ya shahu dhul, wanda wulaƙanci zai lulluɓe su. Ta ƙaƙa wulaƙanci zai lulluɓe su? Za a dinga tattaka su. Su a duniya su suke tattaka kowa, su suke juya abin da suke so. Talaka ba shi da iko ya faɗa, ba a magana talaka. Mai kuɗi shi yake juya kuɗi, wanda yake da mulki shi yake juya mulki yadda ya ga dama. Talaka ba a jin maganarsa, ba a ɗaukar shawararsa, kuma mara kuɗi bai taɓa kuɗi ba. Haka dokar duniya take, capitalism kenan. Wato lallai ba a so talaka ya kuɗi, saboda in ya kuɗi ya waye matsala ce ga masu mulki, matsala ce ga masu kuɗi. To kada a bashe waye, kada a bashe taka wannan matsayi. Hakika Najeriya tana daga cikin ƙasar da Allah bala'ance ta da masu kuɗi wanda ba sa tsoron Allah, da masu mulki marasa tsoron Allah. To amma muna roƙon Allah a ƙarshe Allah shirye su. Amma muddin Allah bai shirye su ba, suka mutu a haka, hakika za su faɗo cikin waɗannan sunfi mutakabbiruna, masu girman kai. Sai ga mai kuɗin da Allah ya ba shi dama ta hanyarsa talaka zai iya watayawa, ya sarara, ya ci, ya sha, ya bayar, amma sun toshe hanyar nan. Duk abin da za a samu a samu sauƙi a rayuwar ɗan adam na talaka sun hana, kuma wallahi za su iya. Kawai cewa sai a yi kuma a yi, amma sun ƙi faɗa, ba sa so. Saboda so suke kullum in suka fito talaka ya tsaya a hanya yana haka, sai ka yi, sai kun dawo a da lafiya. Saboda a ganin su kuma logic ne, ya dace da hankali. Muddin na ƙoshi, ka ƙoshi, mun ƙoshi, ko ya ƙoshi, akan me za ka fito za mu tsaya bakin titi muna cewa a dawo lafiya? Babu. Za ka gani ne ma ina gidana kamar da kai ma kana gidanka. Zai fito ba wanda ya san ya fito, in ya dawo ba a san ya fito ba. Kowa yana da wadatarsa. Me yasa mutane suke zama bakin titi ne? Ban ce dukkaninsu ba, ban ce duk wanda ka gan shi a bakin titi akwai talauci ba, a'a.
Amma wallahi tallahi da yana da lissafin naira a gidansa bai mutu ba. Da a gidansa zai tsaya yana lissafin naira, zai samu kuɗinsa kaza, ya sa kaza, ga abin da ya samu a gida, zai fito waje? Zai fito waje ba. Da yana da wadata biyan buƙata a gida, gidansa ba abin da ya rasa, ya fito waje ya yi me? Ya sha wahala, ya sha ƙura, ga gidansa komai da akwai, ba zai fito ba. To in ka ga mutum ya fito waje yana ganin wajen ma ya fi gidan, Allah kada ka bala'ance mu da wannan. Akwai wanda ake cewa waje ya fi gida, matarsa ta koro shi, ƴaƴan sun koro shi, yana nan bakin titi, baya koma gida sai sun bacci. Wannan masifa kan masifa. To lallai mutumin da yake da girman kai, to in bai tuba ba ya mutu a bisa girman kansa, Allah zai tashi da gobe kiyama mithlu dhurr, kamar ƙwaya alkama ko ƙwayar masara, ƴan ƙanana fici fici, kamar irin tsakuwan nan, tsakon kwani, amma ga fuska dai ta mutum, amma kuma ga shi ɗan ƙarami. Ya shahu dhul, wulaƙanci zai lulluɓe su saboda ana tattaka su min kulle makanin, ta kowane ɓangare, ta dama, ta hauni, ta gaba, ta baya, ta sama, duk wulaƙanci. Ba a tsaya nan ba, yusaquna ila sijnin min jahannam, haka za a jawo su cikin zuga, cikin ayari, a kai zuwa sijin, wani kurkuku, wani prison ne na jahannama. Allah ya mu. Yusamma, sunan wannan guri Bolas, wato gida ne na alyasu au darul yas, gida ne yanke ƙauna. In ka mutum ya shiga ciki, Allah ya mu da wannan gida, ya yanke ƙauna daga rahama Ubangiji, ba shi ba fitowa, shine yusamma Bolas. Ta'aluhum narul anyar, saman su wuta ce, wutar wuta. Anyar wato jam'i ne na wuta, wato kamar lailul alyali, daren dare, wato su ake anama daren ya kai dare, to wannan wutar ta kai wuta, ita ce narul anyar. Asali wawun ce, anwar ne, wawu ce. To amma saboda ana magana akan nar, wuta, idan ka ce kuma anwar ya zama nur, haske, sai aka canza don ya bambanta, saboda nur haske, nar wuta. To in ka ce anwar, kaga jam'i ne na annur. To yasa malamai suka canza, Laraba suka laƙabi, wato suka masa alƙalbu, daga wawu ya koma ya, ya zama anyar, dan nuna wato isa matuƙa wajen cewa lalle wannan wutar ta kai wuta. Alkiyashin. Sannan ba a tsaya nan ba, saman su wuta, wutan ma wuta. Wa yusqauna min usarati ahli nar, sannan ruwan shamsu da za su sha, ba su da wani ruwa sai ruwan gwiɓa, ruwan sadid, ruwan ciwo na mutanen wanda suke sama na jahannama saman su. Ruwan gwiɓa, ruwan ciwo wanda waje ya ƙone, gulando da ruwan ya fito ya yi tsiri, ya yi tsiri sama, ya faɗo, ya dinga gudana, ya dinga ban hanya, ya makwarari irin hanyoyin nan, shine za a tattara shi a dinga ba suna sha. Kuma wannan guri shine tinatul khabal, wato tina wata ƙasa ce ta alkhabal, wato ta wulaƙanci. Suka ce alkhabal wani ciwo ne wanda ke samun dabbobi, in ya taɓa hankalinta ba ta gane wanda ke kusa da ita. To haka su ma idan suka sha wannan ruwan sai su ƙara haukacewa. Ga wulaƙanci, ga yadda Allah ya ba su a wannan yanayi, ga suna cikin jahannama, kuma a cikin kurkuku na jahannama, sama su wuta ne, ga wannan ruwa in suka sha shi wanda ke fatattaka am'a'ahum, wato yana sa na fatattaka hanjinsu da kayan cikinsu, sannan kayan cikin ya zube ga baki ɗaya, kuma Allah sake halittarsa. Allah ya mu da irin wannan masifa. To wannan mutane masu halin girman kai, ga su dai fa ba shirka aka ce sun yi ba, ba shirka suka yi ba, saboda babu wani zunubin da ya fi shirka. Sannan ba a ce sun daki ƙeyata ba, ko sun dake ni, ko sun ƙwace dukiyata, kawai girman kai suka yi, saboda sun manta da neman Allah. Duk wannan abin da Allah ya musu, waye musu? Allah. In kyawu kake ji da shi, Allah ne baka, ko ba siya kai ba, ko ba wani ka ba, Allah ya baka. In dukiya ce, ba daga lahira ka zo da ita ba. Ba wanda aka haife shi da kuɗin Central Bank ko daloli ko dan gwalagwale ko da tsakuwa ta gwal bai zo ta ga lahira ba, ko akwai? Babu. Anan duniya ya same ta, kuma haka yana mutuwa an raba shi da ita kenan. Ko da ma an yi yadda ake mutanen Egypt suke yi, a hada shi da gwalagwalansa da azurfarsa da dukiyoyinsa a binne su tare, amma dai sonsa ya mutu, su kuma suna nan, ba su amfani shi ba. Irin wannan philosophy da suke amfani da shi sarakunan Egypt, pharaohs na Egypt, ana binne su da bayansu da dukiyoyinsu, wai in sun tashi sake tashi a me? Sarakuna masu arziki.
Su kuma bayan su tashi mai a bayi, wato kullum an dinga zalunci kenan. Wannan tunanin tuntuni ake yin sa shi, yanzu ma haka ake yi. Ba kowa ba ne zai zo ka fi shi a yau kuma ya so ya ji daɗi. Jiya baka isa ba, yau ka isa kuma ya gaisa da kai. Ba kowa ba ne yake da haƙurin haka, yake jure haka. Ba kowane mai kuɗi ba ne zai taimaka wa yaronsa ya zama mutum, ya buɗe masa shago ya zama mutum, ya yi arziki. Kaɗan ne suke yi, sai wanda Allah ba wa zuciyar imani da tsoron Allah. Allah ka ba mu irinsu da yawa. To irin wannan musifar, mutum ya tuna irin wannan, gashi ba dukiya wani ya ƙwace ba, ba gidan wani ya rusa ba, ba zuwa ya yi amfani da biro sace kuɗin jama'a a banki ba, amma kawai girman kai, ya manta da ni'imar Allah. Bacin ni'imar Allah ba sa kirguwa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba ka taɓa ƙirga su ba. To kamata kullum mutum ya gode ni'ima Allah akan ni'ima. Duk wata godiya tana tare da godiya. Godiya ma ɗan adam inda zai dinga godiya har ya mutu, ba zai iya ƙare godiyar Ubangiji ba. To dan kace alhamdulillah, Allah na gode maka a bisa ni'ima ɗaya da na tuno. To ita tuna wannan godiyar na godiya Allah tana buƙatar me? Wata godiyar. Da tuna wannan ya dace ne ita ma ne mata godiya, tana buƙatar wata godiya. To an dinga yi fa kenan fa. Continuation ne, an dinga godiyar, godiyar da ba ta ƙarewa. Shi yasa aka ce innal hamdalillah, wato innal hamda kullahu lillah. Aka ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan jinsi na godiya ya tabbata ga Ubangiji. To Allah ka sa mu dace. Wannan hadisi da mu karanta hadisi ne mai falala ƙwarai da gaske, kuma hadisi ne wanda malamai sun rawaito shi, insha Allah bai da matsala. Babi na gaba shine sabon babi, babi na 252, bab man intasara min zulmi, babin da yake magana ga mutumin da ya samu intisari, ya samu nasara akan zaluncinsa, wato mutum ya kurmushe zaluncin da aka yi masa. Kana ji kana gani aka maka zalunci, ka kurmushe. Wato shari'a ta bayar idan aka cuce ka karama, ba mujamala, ba magana cewa kai haƙuri kullum, a'a, ya danganta, karama in kana so. Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi, yadda aka yi muku yi. To amma matsalar idan aka yi maka ba dole ba ne karama irinsa. Kan mutum a mare shi, to a ce an baka dama karama, shin zai yi mutum ya rama daidai marin da aka yi masa? Ba zai yiwu ba. In ma ya wuce ko kuma bai kai ba. Akwai wani game da ake yi, wani gasa ne, tika-tikan mutane masu manya-manyan hannaye ake gasan mari. Ina jin masu kallo sun gane abin da nake nufi. Kawai tika-tika zauna, Turawa ne masu ji da ƙarfinsu, su riƙe wani abu haka, mutum ya tsaya ba da fuskarsa kawo a mare shi, in ya kifa a je a daga shi, sannu sannu, ka ji jiki. Wanda ya zama jarumin jarumin shine wanda za a mare shi yana nan a tsaye ko gezo bai ba, shine cinye gasar. Wani mukamikinsa ya taɓa kenan har abada. Kaga ya kamata ka daga jin tantakwashi kenan dan mukamikin ya ƙarfi. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka mutum ba zai iya rama uqubar da aka masa. Ko zagi aka maka, lafazin aka faɗa iri ɗaya, ka faɗe shi irinsa, ba zai zama iri ɗaya da aka maka ba. Ba zai taɓa yiwa ka rama daidai ba. Saboda ya danganta ga zafin. Inda za a samu wani instrument, wani inji zai gwada zafin ran wancan wajen zaginka da kuma zafin ranka wajen ramawa, za a ga ba daidai ba ne. Yasa Allah ba mu amsa na biyu, option B, solution na biyu, wala in sabartum. Tunda dai ba zan iya rama daidai ba, to na ba wa Allah wannan haƙura. Kuma wannan ba ina nufin cewa Allah ya isa ba. Ka san Allah ya isa ta Bahaushe, mutum ya sace takalmi ran Juma'a, Allah kiyaye, ka bi shi a guje, kana gudu yana gudu, ya fi ka gudu, ka gaji, kana ke, to Allah ya isa. To ba a san wannan Allah ya isa. So ake ka ce ba Allah ya isa ba, na yafi. To da in ka ce Allah ya isa, that means Allah kama shi nan gaba kenan. To yasa lallai shugabanninmu mu daina musu Allah ya isa. Yasa zaka ga wallahi wani an masa Allah ya isa ya sauka daga mulki, amma sai ga Allah ya isa ta bi shi. Ko muna gani, ko muna jin labari, kuma za ka gansu. Duk wanda ya mulki a Najeriya, ka kalle shi kallo biyu, za ga akwai Allah ya isa da yawa a kewaye da shi, tana bin sa a fuskarsa, a maganarsa, a zamansa, a komai nasa. To talaka ya ce Allah ya isa, kuma Allah baya yafe wannan Allah ya isa. To amma idan muna so mu gyara ƙasarmu, in ma mu yafe musu, mu musu addu'a Allah shirye su, abin da ya fi dacewa kenan. Shi yasa ƙasarmu za ta dawo da arzikinta, ta dawo da Wato shugabanni masu nagarta wanda za su gyara wannan ƙasa. Allah ka gyara mana wannan ƙasa. To saboda haka lallai abin da ake so, babu laifi a zage karama, kamar da za mu ji wannan hadisi. Babu laifi a musallam an yi a gabansa, kuma kissa ce mai jan hankali, mai daɗi tsakanin miji da mata, a soyayya ta hakika ta ma'aikin sallam da Nana Aisha. Lallai kai ma kai aure, in baka da aure ka je kai aure na sunna, ka yi soyayya da matarka. Wanda in baka yi soyayya da matarka ba, sunanka bara ne shiru. Shi kuma wanda ya saya da mata baya soyayya da ita, shi ma dai an tafi an bashi, babu garin aure tare da shi. Amma sallam yana soyayya da Nana Aisha, yana soyayya da matekunsa gabaki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. To kai soyayya ba irin ta Bahaushe ba, soyayya bi ma'anar kalima. Ka nuna san, ka nuna tausayin, ka nuna rahamar, ka nuna damuwa, ka nuna kishi. Ba kawai abin a yi shi kafin a yi aure ba, ya kasance bayan aure ma akwai wannan bayani. To hadisi na farko da za mu ɗauka shine hadisi mai lamba 558. Imam Bukhari ke cewa qala haddathana Ibrahim bin Musa ce bin Yazid at-Tamimi Abu Ishaq al-Farra ar-Razi, ana kiransa as-Saghir, wato Ibrahim bin Musa ar-Razi as-Saghir, thiqa ne thabtun, thiqa ne hafiz. Qala akhbarani anna Abi Za'ida, wato cewa Abi Za'ida ya bashi labari, ko Ibn Abi Za'ida, akhbarani Ibn Abi Za'ida shine Yahya ibn Zakariya ibn Abi Za'ida al-Hamadani Abu Sa'idin, mutumin Kufa, thiqa ne mutqin, ƙwararre wajen ilimin hadisi, daga cikin manya-manyan malamai. Qala ya ce akhbarana abi, babansa ya bashi labari. Babansa shine Zakariya ibn Abi Za'ida, wato ibn Maimun ibn Fairuz al-Hamadani al-Wadi'i Abu Yahya. Shi Ibn Abi Za'ida shine Yahya, babansa kuma shine Zakariya, mutumin Kufa, thiqa ne. Wa kana yudallis, yana yin tadlisi. Wa sama'uhu an Abi Ishaq bi akhara, wato ruwayarsa da ya rawaito daga Abi Ishaq ya kasance ya rawaito a ƙarshen rayuwar Abi Ishaq ya rawaito. Shi kuma ya ce an Khalid ibn Salama, da Khalid bin Salma shine Ibn al-As ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi, daga cikin Banu Makhzum. Banu Makhzum wato kabila ce take an santa a zamanin jahiliya, mashhura, mutumin Kufa, asalinsa da garin Madina yake. Wannan bawan Allah saduqun ne, rumi bil irja, shine Khalid bin Salama. An al-Bahi, al-Bahi shine Abdullah ibn Yasar maula Mus'ab ibn Zubair, saduqun ne yukhti. To wannan bawan Allah kusan shine illa wannan hadisi, wato duk da cewa malam ya ce masa sahihun ne, to amma saduqun ne farko, tunda ba thiqa ba ne. Tunda ba thiqa ba ne, hadisi ya sako daga sahihi ya koma me hasan. Sannan yukhti, yana kuskure. To amma me sa malam ya ce sahihi ne a nan? Ni da ban yadda da shi ba, bai kamata da ce sahihi ba ne. Amma ya ce Imam Nasa'i ya rawaito a cikin Sul Kubra ta hanyar Yahya din da Ibn Zakariya daga babansa da wannan isnadi. Sai Imam Ahmad ya sake rawa a cikin Musnad ɗinsa, sannan Ibn Majah a cikin Sunan, Imam Nasa'i Sunan Kubra, sannan ya kawo ta hanyar dai Zakariya ibn Abi Za'ida an Khalid ibn Salma, ta hanyar dai mutum ɗaya dai. Shi sai ya ce wa hasanahu wa hasuna isnaduhu al-Hafiz ibn Hajar. Shi sai Hafiz ibn Hajar ya ce isnaduhu hasan, saboda bawan wannan bawan Allah. To me yasa ya zama hasan? Da za'ifi ne, saboda an ce masa saduqun yukhti. To ta kaka ya zama hasan? Saboda ya zo ta hanyoyi da dama wanda an samu waje guda biyar wanda suka rawaito shi. Sannan Imam al-Busiri ya rawaito a cikin Misbahu Zajaja da wannan isnadi. To abin da sa malam shi ya ce masa sahihi ne, saboda isnadin ala sharti Muslim, a bisa sharadin Imam Muslim ne, shi sa malamai suka ɗauke shi. To kauli mafi inganci kace wannan hadisi hasan ne, amma kuma sahihi ne bi shawahidi. To in ka faɗi wannan, ka faɗi amsa wacce take wani ba zai ce maka me yasa ka faɗi haka ba. Allah ka samu dace. An Urwa, daga Urwa ibn Zubair ibn Awwam ibn Khuwailid al-Asadi, daga cikin manya-manyan wato malamai wanda aka san su, thiqatun athbat, mai yawan rawaito hadisi daga Nana Aisha. An Aisha zaujin Nabi sallam, Allah ya ƙara da a gare ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam qala laha, ya ce mata dunaki fantasiri, dunaki fantasiri. A sallam nake ga matarsa, dunaki, ga ki ga ita, rama, rama abin da aka yi miki.
Ga ki ga ita, rama abin da aka miki, ko ki ma ɗauki lafazin ki kirama. Waye ba ta umarni? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ta rama abin da aka mata. Ya za a mu samu wannan kisa ta hakika? Shine hadisi mai lamba na 559, za mu ji kisa gaba ki ɗaya nan. Me za ta rama? Zainab binta Jahsh ta zage ta, ba zagi irin na malam Bahaushe ba. Kasim aka ce Bahaushe wani ya zage ni, ya ce babansa babansa, shine zagi wajen Bahaushe. To amma su ba irin wannan ba ne. Daga cikin zagi asab, wani ya zagi wani, ya dan taba wani abu na halinsa, a ce baka kaza, ya aibanta a shi abin da baki miya ba, miya ki babu gishiri sosai, alga misali, ko mai baya ji. Ka kishiya ta gaya kishiya, mai take nufi? Ta zage ta. Ko baki iya shara ba, baki iya kwalliya ba, tsakanin kishiya da kishiya, ko ba haka ba? Idan aboki da aboki ne, shi ma ya faɗi wani abu irin wannan makamacin wannan, ya ce in kai kwalliya ba ka kyau. To zagi ne ba zagi ba, amma dai zagi ne. To ba na Bahaushe ba, saboda mata kuma ake sallan ba sai zagi na baba da uba ba, ba sa wannan zagi. Ko balantana ga ma'aikin sallam a zaune a gabansu, ba su wannan da'awar jahiliya ba. To amma an sallam sai nuna mana wani darasi, zaman darra da darra, kishiya da kishiya, wani sa'in sai kin kare kanki. Idan ya kasance ke kullum uwar gida ke ce haƙuri, ko amarya kullum ke ce haƙuri, wata matar ba hankali gare ta ba, ta dinga taka ki kenan, ta dinga taka ki kenan. To wata ran sai kin fito kin ce ke ma fa mace ce. To ya halatta ki nuna ke mace idan an zalunce ki, amma haka kawai ba a zalunce ki ba ki dinga nuna ke fa mace ce, to wannan bai dace ba. Imam Bukhari ce qala haddathana al-Hakam ibn Nafi', shine al-Bahrani Abu al-Yaman, mutumin garin Hims, ya shahara da alkunyarsa Abu al-Yaman, thiqa ne thabtun, ana kiransa wato yuqal inna akthara hadithihi an Shu'aib munawala, wato ruwayarsa mafiya daga Shu'aib ibn Abi Hamza munawala ce. Mecece munawala? Munawala shine malami ya rubuta littattafan hadisi haka, sai ya miƙa ɗalibansa ya ce in guna baka wannan, na halatta maka kai ruwaya daga gare ni. Nawaltuhu bi ma'ana a'taituhu. To bai ji ya karanta masa ba, ni kuma da ka bani zan je na karanta na haddace, ko ban haddace ba zan karanta wa ɗalibai na suna ji, ni kuma daga wajen malam wane da ya bani. Kaga isnadi ne, wato an samu connectivity na isnadi, chain of narrators. Wane ne malaminsa? Shine Shu'aib ibn Abi Hamza al-Umawi maulahum, wato ya samu shiga cikin kabilar Bani Umayya amma ta hanyar wala, ba ta hanyar jini ba. Sunan babansa Dinar Abu Bishir, mutumin Hims, thiqa ne mai yawan ibada. Ibnu Ma'in yake cewa min athbatin nasi fi Zuhri, yana daga cikin manya-manyan ɗaliban Imam Zuhri. Kuma alhamdulillah aka yi sa'a wannan isnad daga Imam Zuhri ne. Shi ma ce an az-Zuhri, shine wane ne? Muhammad bin Muslim Abubakar, malamin malamai, malamin sai Imam Malik, umda hujja, wanda shine farkon da ya fara rubuta tattara hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane malami daga cikin tabi'awa ya julluhu yana ganin kadarinsa da kuma darajarsa. Shine Imam Zuhri daga cikin Bani Zuhra al-Qurashi ba Quraishi. Qala ya ce akhbarani Muhammad ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham, wannan bawan Allah daga cikin Bani Makhzum, shi ma dan uwan Abubakar min Bani Makhzum, thiqa ne yarjejje. An Aisha, daga Nana Aisha, qala take cewa arsala azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam Fatimata nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan kisar mata kuma ake sallam ne suka su gida biyu. Gida na farko, ko na ce wato group na farko, shine group din Nana Aisha da Hafsa da Sauda. Group ɗinsu ɗaya, league ɗinsu ɗaya, fahimtar su ɗaya, tafiyar su ɗaya. Sai group na biyu shine group ɗin Hizb na Ummu Salama da Zainab bint Jahsh da ɗaya Zainab ɗin da shauran matekun, su mu group ɗinsu ɗaya. Sun fi gane wa junansu, sun fi fahimta juna tsakaninsu. To sai kasance sabon ma'aikin sallam suna ba shi kyauta. Matekun sallam guda nawa? Tara. Amma ba sa ba shi kyautar nan sai ran da yake gidan ɗago ɗakin na Aisha, sai su kai masa wannan kyautar.
Sai matan nan suke jin kamar babu daɗi a ransu, musamman ita Ummu Salama, wanda kanta ta samu sallam ke cewa, yaya haka, ka gaya wa sahabbanka cewa su yi adalci, su daina baka kyauta a ranar Nana Aisha. Saboda idan sallam yana ɗakinta, ɗakin ɗaya daga cikin matar, duk abin da aka kawo nawaye nata ne. In ta ga dama ta ba shauran kishiyoyinta, in ta ga dama ko ta hana su. To sai kasance in za a ba da kyauta, idan yau aka ba da a ɗakin Nana Aisha, idan ya fito shiga ɗakin Nana Hafsa, ana jiran kyauta bata zo ba. To sai a ce to a bari sai an je ɗakin Sauda. An zo ɗakin Sauda bata zo ba, to a je gidan ɗakin tayi sai ɗakin Ummu Salma tayi za a kawo, nan ma ba a kawo ba, har sai an gama da matukun an dawo ɗakin Nana Aisha, sai kyauta ta sake dawowa. Ce lallai ya gaya wa sahabbai, lallai in za su ba da kyauta su bayar a ɗakin kowace, ba sai kawai a ɗakin Nana Aisha ba. Su kuma sahabbai so suke su faranta wa sallam ransa. Faranta wa sallam rai lada ne, babban lada. Ka ba shi kyauta lada ne, ka faranta masa rai lada ne, ka sa ya ji daɗi a inda ya samu kansa a yanayi lada ne. Yana son ya kasance a ɗakin Nana Aisha saboda ya fi son matekunsa a ciki, bai matekun da fi so wace ce? Nana Aisha. Ya fi son ta. Da cikin hujjar da yake faɗa cewa duk cikinku ba inda wahayi ya taɓa zuwa min ina cikin mayafi a lulluɓe da mata ta sai da Nana Aisha. Malaka yana zuwa masa yana cikin mayafi a rufe su biyu shi da matarsa Nana Aisha, yana zuwa musu. Ita kadai yake zuwa. Ya kai mala'ika ya zo, Allah ne turo shi. Wato bi ma'ana an sallam san da yake wa Nana Aisha so ne ilahi. Allah ne sanya masa yake son wannan san. Shi yasa wannan suke an sallam wai bai adalci ba tsakanin matekunsa, a Allah ne ba da wannan tsari don a jarabe mu. Bi ma'ana akwai san da Allah zai sa maka. Wannan ba zai mutum ba zai gane ba sai haɗa mata biyu ko mata uku. Musamman mai mata huɗu, shi wannan sarki ne a bisa wannan. Ka zauna da shi ya maka huɗu ba ya maka lacca akan wannan matsala. Wallahi sai su shekara 30 da matarsa ɗaya, amma duk ran da ya kuskure ya auro ɗaya tana da wata kisisina da wata dabara da wata yaudara da wani makirci wani abu wanda ta dinga jan hankalinsa, tana ya fitar idansa. Yana ɗakin uwar gidan fa, in ta zo wucewa sai ta wani abu haka sai bi ta da kallo. Mata inda kai da kunna abu. To shi yasa mutum ba zai gane makircinsa ba, kuma Allah zai iya jarraba ka, ya jarrabe shi kai, mutum ya ga ya fi son ɗaya daga ciki. To amma mutum ya ƙoƙari ya adalci. Wani adalci ake so a yi? Adalci a kwana. Bai kamata ba dan na fi son wannan matar ne kwana biyu kwana uku, shauran kuna ba su daidai ko kuma na ƙi shiga. Sannan ne masa adalci akan abinci. Duk da cewa suka ce abinci ma ba za ka yi adalci a ciki ba. Ta ƙaƙa ba zan yi adalci a ciki ba. Idan na kawo kwanon abinci na shinkafa, ɗakin matar da na shiga yau ta yi loma 15 ko loma 20. Idan na shiga ɗaki na biyu na gobe, ita ma dole sai ta loma 15, loma 20? Dole ne? Ba dole ba ne. To haka nan adalci ba zai yi ba. Idan na kawo tufafi, wannan na ba su biyu, na ba su biyu, wannan ta sa, wannan ta ƙi sawa, sai in ce tunda wancan ta sa ke dole sai kin sa? A'a. To amma shin dole ne idan mai gida kuma ya je ɗakin matarsa ya kusance ɗayar, dole ne ɗayan ma in ya je ɗakin sai ya kusance ta? Suka ce eh, kusanci sai ya kusanta, sai dai in ba shi da lafiya. Yadda ya kusance ta a can, sannan suka ce kusantar ma ita ma ba za ta yi ba, performance ɗin ba zai daidai ba. In nan mota tana gudu a 70 km per hour, randa ba mai kenan, inda mai yana tafiya a 120 km per hour, ko ba zai yi ba. Amma abin da ba a so, mutum ya je ɗakin gidan ɗakin da yake so, yana energy malam, ya je ke filin suko ya dawo yana gudu kamar ɗan doki. Ran da kuma shiga ɗakin da baya jin daɗi, ya ce wallahi ba na jin daɗi, bacci nake ji, wallahi na sha maganin mura. To babu kyau. An gane Hausa ta ko? To saboda haka mutum ya ƙoƙari ya ba su adalci a makwanci, ya ba su adalci abin da zai, amma abin da ke cikin rai, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harasu. Ko da ka dage abin da ke cikin zuciya. An suna ya kasance yana cewa idan ya raba dukiya da wajen matekunsa, ya ce ya Ubangiji, wannan shine abin da zan iya.
Wala tu'akhidhni bima la amlik, kada kama da abin da ba zan iya ba. Shine abin da ke cikin zuciyarsa. Allah ya sanya masa san me na Aisha. Mala'ika Jibril ya kawo masa hotonta ya gani. To mu nan waye aka masa hoton matarsa ya gani? Afwan, amma afwan. Suraka a sallam san da yake na Aisha so ne na ɗabi'a. Shi yasa duk mutumin da ya taɓa na Aisha da suka ya taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sallam yake cewa Allah Allah fi ashabi, yake magana akan sahabbansa. Yace la taj'alu sahabi gharadan ba'di, kar ku maida wato sahabbai nasa zama abin jifa, abin la'anta bayana. Faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum, duk wanda ya so su to yana sona ne. Wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum, duk wanda baya son sahabbansa dan baya son annabi, kada yake na son annabi. Faman abghadani, duk wanda yayi fushi da ni baya sona, to ya fushi da Allah. To duk wanda ya fushi da Allah kuma baya son Allah, yushiku Allahu an ya'khudha, Allah ya kusa ya kama shi. Kuma idan Allah ya kama mutum shikenan. To wannan sahabbai kenan, ballantana Nana Aisha na sallallahu yake santa. Ji yake kamar zuciyarsa kamar hantarsa sallallahu. Kafin ya rasu cewa yana so ya koma ɗakinta. Tana alfahari a sallam Allah ya ɗauki ransa tsakanin bainan nahari, tsakanin wuyanta da ƙirjinta. Allah ya ɗauki ran ma'aikin sallam. Ta ce babban ƙarshen abin a sallam ya rasu da shi shine yawunta. Ya ga asuwaki a wajen ɗan ɗan uwansa yana ci, ya shi a wajen kalle ta kana so, ya ce yana so. Ya karɓo, ta karɓo masa, ta tattauna masa, ta gyara masa, ta bashi. Fasha safahu sallallahu alaihi wasallam. So san da yake na Aisha so ne na hakika. To da muka dawo kan wannan hadisi, take cewa arsala azwajna sallam Fatimata na sallam. Mata kuma sallam suka tura na Fatima wajen maƙin sallam. Wannan bacin Ummu Salma ta je ta gaya masa wannan magana da Allah ya gaya wa sahabbansa muddin za su ba da kyauta ba ɗakin kawai na Aisha su bayar ba, su bayar a ɗakunansu. An sallam bai komai ba, bai faɗa ba. Sai ki cewa kina son abin da zai ɓata min rai ne? Ta ce Aisha kalla ta ƙaƙa za ta yi abin da za ta so, abin da zai ɓata ma iya rai. Sai ta koma daga baya. Sai wannan group na su Ummu Salma suka sake haɗuwa, suka kirawa hantar ma'aiki a sallam na Fatima. Daga cikin ‘ya'ya ba wacce a sallam yake zo kamanta. Ya kasance in ya ganta yana shimfiɗa mata abin zama, tana tuna masa matarsa Khadija da tafiyarta da dariyarta da nutsuwarta radiyallahu anha. Kai zuwa yake zauna tsakaninta da mijinta ya ba su addu'a sallallahu alaihi wasallam. Sai ta zo fasta'dhanat, sai ta nemi izini. An nuna mana lallai bai halatta mutum ya shiga wajen mahaifinsa sai ya nemi izini. Ko da gidan mu ɗaya da mahaifina, bai kamata burum ka shiga ɗakinsa ba, burum ka fito. A lallai ka nemi izini. Idan kwankwasa ake kwankwasa sannan na shigo, dan ce koma, sai ka koma. Malamai suka ce dan kai sallama ka ce assalamu alaikum, aka ce maka wa alaikum assalam, za ka iya shigowa. Wani suka ce a sharaɗi sai ka ce na shigo, amma suka ce ba sharaɗi ba ne, ba dole. So da aka ce wa alaikum assalam ana so ka shigo kenan. To in ba a so ka shigo sai a yi me? Sai a yi shiru. Ka ta sallama mallam haka gaji. Dama sharaɗin sallama menene? Uku. Bai halatta ka haura ba. Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Shikenan sai tafi. Amma in ka ƙara ka takura, ka matsanta. Fasta'zanat, ta nemi izini wa sallam ma'a Aisha, na ta da na Aisha radiyallahu anha ala qaidata fi mirtiha, yana tare ta a cikin mayafinta. Aka ce mirtiha wani mayafi ne, almilhafa, tufafin da ake lulluɓe jiki da shi, ya haɗe kai da ƙafa da jiki gaba kiɗa. Wani suka ce ya haɗa hadda kamar izar, kamar zanin da ake ɗaura shi a ƙugu. Fa'adina laha, sai ba ta izini ta shigo. Wace ce? Yarsa ce. Suka ce tunda tufafin ya lulluɓe jikin Nana Aisha ba za a ga tsirkin ta ba, ya halatta shigo. Sannan kuma ba shigowa ta kai tsaye ba, da izini. Kaga ta yi wani sa'in na shigo, sai a gyaggyara, gyaggyara, a gyara, an gyara, na'am, to shigo. Fa dakhalat, sai ta shigo. Fa qala, sai ta ce, inna azwajaka, haƙiƙa matekunka, arsalnani, sun aiko ni, yas'alnaka, suna roƙonka, al'adla, ai adalci, fi baiti Abi Quhafa, a gidan yar Abi Quhafa, wato Nana Aisha kenan, ko fi binti Abi Quhafa, game da yar Abu Quhafa, ita ce Nana Aisha. Me ake nufi adalcin? Ana nufin ya ba da abinci iri ɗaya? A'a. A raba makwanci iri ɗaya? A'a, hasha wa kalla. A san bai taɓa wannan zalunci ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma maganar adalcin da suka nema akan menene? Akan kyautar da jama'a suke kawo masa. Haga mutum inda ba ya san wannan kisa ba sai ce, a'a, an san baya adalci tsakanin madigonsa. To irin wannan ra'ayi yan mulkin mallaka suka ɗauko, yan orientalist suke su kama yan sallam cewa baya adalci. Amma in ka san wannan kisar, ka san matsalar, ka san da ka warware wannan matsalar. Qala, sai ce, ai bunayya, ya ke yata, atuhibbina ma uhib? Kai tsaye, shin kina son abin da nake so? Qalat bala, tace bala, ina so. To tunda haka ne, kai tsaye, fa ahibbi hadhihi, ki so wannan. Wace ce? Kishiyar mahaifiyarta inda tana da rai da so ta. Kaga nan magana ce babu tanta, an sallam ya faɗa yana son na Aisha. In dai kana son annabi, kana son abin da annabi, ka so na Aisha. In ko baka son abin da annabi, to kada ka so. Kai tsaye ta ma faqamat, ta tashi, fa kharajat, ta fita. Fa haddathatu, sai ta ba su labarin abin da ya wakana. Fa qulna, sai suka ce, ma aganaiti anna shay'an, abu ki amfani da mu da kuma ba, wato assignment din muka baki bai amfani ba, mission din da muka baki ke assignment din baki ba haka muke so ki dawo ba. Ke din eh annabi sallam wanda in kin faɗa yana yi miki, kawai ke yake dawo haka yadda kika tafi kamar da kika dawo. Wannan abin bai ba. Sai suka ce mata, farji ilayki, sake koma zuwa gare shi. Qala, sai ta ce, wallahi la ukallimuhu fiha abadan. Ce wallahi ban sake magana akan na Aisha, ban sake magana akan ta, amma akan wani abu zan sake koma. Da suka ga ba zai yi wa, fa arsalna Zainab, sai suka aika da Zainab binti Jahsh. Ita ko Zainab binti Jahsh kyakkyawa ce, ana ji da ita wajen kyawu, tana ji da kyanta ita ma. Kusan na Aisha da kan take cewa a duk cikin matan sallam ba wacce take gasa da ni a wajen kyawu kamar Zainab. Ta ce ga ta da gaskiyar zance, ga ta da kirki da san dangi da adalci da san gaskiya da tsoron Allah. Wa faɗi wannan? Kishiya take faɗin ki game da kishiya. In ba matan wa'in sallam su su faɗi wannan gaskiya. A yanzu da ya ka sami kishiya tana yaban kishiyarta, sai mai tsoron Allah na gaskiya. Allah ka ba mu irinsu. Fa arsalna Zainab, sai suka aika da Zainab zaujin sallam, matan wa'in sallam. Fasta'danat, sai ta nemi izini, fa adina laha, ita ma ya bata izini. Kai ka ce a lokacin ake tsara abin, ake abin yake afkuwa. Fa qalat lahu dhalik, sai ta faɗa masa wannan magana. Da ta faɗa masa ba ta tsaya nan ba, a sallam bai bata amsar da ya faɗawa yarsa ba, sai shiru game zai kasance. Za mu zo wajen shahid ɗin magana akan wannan babi. Wa waqa'at fiya, wa yake ba da labarin asalin wannan kisar? Na Aisha. Yace wa waqa'at fiya, sai ta fara zagina, ta fara taɓa ni. Fa waqa'at fiya Zainabu tasubbuni, tana zagina. Fa tafiqtu anzuru, ya ce sai na tashi na zuba idanu ina kallon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ne masa kuɗi ina kallon sa, zagi na ake na kalle shi, wato zai bani izini na gyara na rama ko kuma baya so na rama. Hal ya adana li ana sallam sallam zai bani izini na rama ko a'a? Tace falam azal, ya ce ban gushe ba ina ta kallon sa, ina muraqaba fuskar ta da fuskar sa na gani yadda yake, hatta araftu anna sallam la yakrahu an antasir. Hatta daga sallam na gane yadda sallam baya bai ki ba idan na rama, kuma ba zai ji haushi ba idan na rama. Shine hadisi muka tada zu dunaki fantasiri, ga ta nan ke ma ki rama. Yace fa waqa'tu bi Zainaba, ni ma sai na haukanta, ba da duka ba, Da lafazi da lafazi. Falam anshab, ya ce ban gushe ba ina bata martani, hatta athkhantuha, har sai da, bi ma'ana qata'tuha wa aqhartuha, har sai da yanci nasara akan ta, har sai da na rufe mata baki. A wata wayar har sai da yawun bakinta na Zainab, wato bayan yawun bakin Zainab ya kau, ko ta kasa ba da amsa. Yace hatta athkhantuha, ko falam anshab an athkhantuha ghalabatan, hatta aqhartuha ghalabatan, har sai da yanci dunguminta wajen cin nasara. Kaga matarsa ta taba matarsa, sannan kuma a gabansa ɗaya ta rama. Fatabassama sallam sai murmushi. Sun baƙala sai ce, amma innaha ibnatu Abi Bakar. Yace wannan bai tace yar Abubakar. A wata ruwayar, amma innaha ibnatu Abi Quhafa. Wato wannan fa ita ce fa mutuniyar fa yar babanta. So na Aisha Allah ya bata zalaka, ya bata fasahan magana da hangen nesa da edara, bakinta hadari ne. Wani sa'in haka sallam yana fada. Kuma take cewa na ga ba ubangijinka fa duk abin da ya faru sai ya ci nasara a kanka, wato sai sako da ayoyi suna bin ra'ayinka. Take cewa na ga ubangijin ko da yaushe sai ya sako da ayoyi suna kare ka. To haka irin wannan ba magana ce mai zafi ba, amma dai fasahar ta ce ta gane irin wannan hikima da kuma abin da ke kasancewa tsakanin ma'aikin sallam da kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To haka wannan shine ƙarshe na wannan babi da ke magana akan babu man tasara min zulmihi. Wannan tambayar tambaya ce wannan? Tai, wannan tambayar rabon gado a je a samu alƙalai. Kullum ina faɗa rabon gado ma malami ne zai maka ba. Ka samu alƙali a kotu, ku biya alƙali ya raba muku, duk wanda zai rigima sai rigima da alƙali, ko ba haka ba? Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.